Tabbas ka ga bidiyon nan har ƙarshe, sai zuciyarka ta karye.
Tunaninka abin nan da ya same ni, trauma din nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum? A ce wai dan uwanka musulmi, dan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci, ya ci zarafin kai, ya haɗa tsiraicinka a duniya kowa ya gani, a matsayin ka na ya mace. Haba, ka ce wai mutum wai ya yafe. Ban ce ita ta yaɗa ba, amma tana da hannu a ciki. Kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci na musulmai ne, kuma 'ya'ya mata. A tunaninka kamar ma mutum ya ji da trauma ɗin da ya going through daga ƙuruciyarsa. Ka san labari na ko ka san rayuwata, amma kawai mutum zai zo ya maka cin mutunci.
Well, kafin mu shiga cikin abin da yake faruwa, tabbas in har zaka yadda da aboki ko kuma ƙawa 100%, wata rana sai an yaudare ka. Ga wannan nake da jan hankali ga mata ko maza, inda ya fi kamata kai trusting 100% Allah ne. Sai kuma waɗanda Ubangiji ya yadda ka yadda da su. Domin abin da ya faru da Babiyana, kowa ya tsaya ya yi hankalta ya nazarta, zai ga cewar abin takaici ne da kuma Allah wadai a ce wanda ka yadda da shi allegedly shi ya fitar da tsaraicinka. Duk da kai ne ka fara yin kuskuren, domin ko menene, in banda ka bada kafa, babu yadda za a yi bori ya hau. Ta bangaren Babiyana kwa, ki ma gode wa Ubangiji da kina raye kike da na sani tare da neman afuwar Ubangiji. Sannan babban abin farin ciki a ce yau kin yi aure, ba akan titi kike yawo ba. Duk sabgar da ba dalilin Allah da Annabi bace za ta haɗa ku da kowace ce, to ki rika yin baya baya da ita. In generally ma kuma ina ba kowa shawara, in dai har ka san da cewa duk abin da ba alkhairi ne zai haɗa ku da mutum ba, mace ko namiji, to ka rika baya baya da abin. Sannan duka maza da mata, a guji tunanin cewa fa wayar kama fa sirrin ka ce, domin zaka iya ɗaukan wani abin ka ajiye, kuma ya zamana wani ya gani ko kuma ya ɗauka shi kuma ya bayyana shi. Sannan sai magana ta ƙarshe, abu ne mai kyau ko da wane ne aka ce yau kuna gaba, aka nemi a yi sulhu, to a yi sulhun, ko da ba za a dawo a ci gaba da yadda ake yi da ba, domin addinin Musulunci baya son gaba. A ƙarshe kuma kira na ga kowa da kowa, wanda ya san yana da hali mara kyau ya yi ƙoƙari ya tuba kafin mutuwa ta riske shi, wanda kuma yake da hali mai kyau ya ƙara roƙon Ubangiji domin Allah ya riƙa masa. Sannan kuma akan ma'aurata, Ubangiji Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Waɗanda kuma ba su yi aure ba, Ubangiji Allah ya fito musu da hanyar da za su samu su yi aure.